Ƙungiyar ƙwadago ta motocin sufuri da kuma na dakon kaya a yau inan su ma sun gudanar da wani babban taron manema labarai domin nuna goyon basu kan sabuwar majalisar keton ƙasa, inda suka bayyana cewa a halin yanzu suna goyon bayan ta kan dukkanin wani mataki da ta ɗauka, kuma suna kira zuwa ga dukkanin 'yan kasuwa da su yi amanna akan wannan sabuwar majalisa ta CNSP. Ga ƙarin bayani.
Na ɗaukar kaya ne, na ɗaukar mai ne, na kowane iri, ko taksi ko faba-faba. Mun haɗa kanmu, mun zama tsinciya uwa ɗaya. Yau mun ɗauki mataki, kuma za mu ɗauki mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, shine cewa mu ba da goyon bayan mu 100% bisa wannan juyin mulkin da aka yi, domin tsohon mulkin da aka yi muna, an nuna muna bambanci, an nuna muna cin mutunci, an maida mu banza. Ni abin da muke so mu faɗi cewa Benin sun liƙe iyaka, Najeriya sun liƙe Benin. Abin da muke so mu muna so gwamnati ya zamanto tun da wannan hanya an liƙe, gwamnati ta nemi hanyar nan ta Burkina da Mali, a sa mu escort cikin mu bi wannan hanyar Benin, a tsaida ma kaya kowa, 'yan kasuwa masu kai kayansu. Gwamnati ta ɗauki wannan mataki, a liƙe hanyar, a liƙe hanyar na Benin. Babu mu ne Benin ke cuta. Yau in mun bari mu an liƙe mu kayan mu suka kai ko ina, yan uwan mu Gine sun ba mu akwai hanya, Cote d'Ivoire akwai hanya. Shin ba mu iya ma barin can wajajen nan ne mu je can Gine mu ɗauko kaya ko Mauritania? Me yasa? Amma hanyar Benin da a liƙe ta a ɗauka kayan mu, muna kira ga yan uwan mu yan kasuwa, kayan su su kai su wani wuri. Ba mu zuwa Benin, ba mu zuwa Benin. Mu za mu tsaya ta kowane hali da masu motocin, masu ɗaukar fasinjan da komi, mu bar musu hanya, mu ga abin da za su yi. Tunda an taɓa gaya muna taro cewa Benin gaban shugaban ƙasarsu an ce mun san da budget Benin da badda yadda za ta yi ta samu kashi 80 da Niger ne muke samun transit bisa port ne, ba su da komi. To me yasa za mu ji su mutum? Kuma muna kira ga shugabannin nan na ƙasashen Afirka ta Yamma, in su yi ƙungiyar su na sandika, su je su yi su nemi haƙƙin kansu. Ashe cutar mutane na suka su kula bisa hanya. Akwai ko dokokin da suka ce mu je mu je mu dawo, a kula da lafiyar mu. Ashe su cuce mu, su lallaba su dai a jayara musu su samu abin da suke so su yi. To babu, muna kira gare su su koma su yi tunani mai zurfi, su san takardun nan da suka sa hannu na mu je mu dawo. Yau su ne suka zo suka sa musu wuta har a ɗauko mutane 'yan uwanmu 'yan Najeriya, yan uwanmu 'yan Najeriya. Ba su man tunawa da lokacin da aka yi yaƙi Biyafara, abin da Nijar ta yi musu. Yau shi ne za su maido mana su ce su yaƙe mu. Su zo, su zo, wallahi ba mu noma, ba mu koma. Kuma muna gaya mu shugaban ƙasa da mu abokansa nan cikin nan inda muka transporter, cikin kashi 100 ana samun 80 da suka yi soja ko suka yi police ko suka yi jandarma. Mun ba da rayuwarmu, za mu je bakin daga. Kenan a taƙaice muna kira, a taƙaice hanyar namu ta zuwa Burkina, muna kira ga gwamnatin Niger da na Burkina Faso su sa muna escort bisanta mu je mu ɗauko ka. Haza wassalam.